Kuma har yanzu da sani na ban taɓa cin haram ba ko shan haram ba, haram ba, ba kuma sha ba, ba haram ba, shubiha ma, abinda wannan abin haram ne ko kuma halal ne wanda yake tsakani. In kai ka sani, ina nan ina fatawa. Babu gurin da ya faɗari kama ce kai alƙali ne, kai ne wuƙa da nama. Hannuna bai taɓa riƙe kuɗi na shari'a ba. An yi wannan kuɗi na shari'a haka dai wai in karɓa in riƙe, ballantana ce wai ko nake. Kuma duk staff ɗina, duk weekend ranar Juma'a sai na ba su abin da za su ci su sha da su da iyalansu, don na hana su cin hanci. Ban taɓa zama akan shimfiɗar gidan da na je musu shari'a ba, sai da tawa. Ban taɓa shan ruwan gidan ba, ban taɓa cin abinci a gidan ba, ban taɓa shiga banɗakin can ba. Kowane kotu akwai banɗaki, akwai camba ta alƙali ofishinsa, kuma akwai banɗaki. Ban taɓa shiga ne wani abu a cikin banɗakin ba. Ina darakta na shari'a High Court. Ofis ɗina shi banɗaki na shi ya fi kowane banɗaki girma a ma'aikatar. Saboda haka idan an ba da irin kayan masarufin nan hakan nan wanda za a raba ma'aikata, to nan ake zuwa banɗakin, saboda ya faɗi, a zo a yi tattarawa, a yi tattarawa. Ban taɓa shiga ba, ƙila ban sani ko leƙawa in ga irin wannan kayan. Ban taɓa cin abinci a garin da na je aka kai ni ina shari'a ba. Na yi alƙalin Ajingi, na yi alƙalin Fagwalawa, na yi alƙalin Gidan Mai Tatsine, na yi alƙalin Kotu Road sau biyu, na yi alƙalin Kumbotso, na shekara 6 a Kumbotso, na yi alƙalin, ya sunan ma hanyar garinku wannan garin Madobi, na yi a Rijiyar Lemo, na yi a Bichi, sauran gurare ko? To, ba inda na taɓa cin abinci a duk guraren nan, ba inda na taɓa shan wani abu, ba inda na taɓa tsugunawa bawali ko kuma wani abu, ba inda na taɓa yin alwala tun da safe ke tafiya da alwalata. Na taɓa alwala sau ɗaya a High Court saboda ina tatta'u. Na taɓa fitowa na yi sau ɗaya. Muna tafiya da ku sai wani ya gaya min wanda na taɓa ce da shi, da Allah ku tsaya zan tsuna. Saboda haka idan ka ga ina azumi, niyya ne. In ba na yi, ban niyya ba, amma ba wai rashin cin abinci ko rashin sha shine azumi a wurina ba. Nan inda nake da zan kwan 7 a haka, ba ci ba sha, sai ma na ƙara jin lafiya. Shi ma wannan gashi nan masu na faɗa, ban taɓa sayan abin da ya kai biro da kuɗin albashi ba. In ana biyan albashi, ba ga littafi ana za a sa hannu ba ko? Na sa hannu, ku da kuke nan, ina fita kwa raba. Duk wata zan kashe fiye da ninkin 100 na albashi na a ma'aikatar in naje. Abubuwa ne da yawa ai, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Duk wa'annan duk ba ya ba kawai sai a wani abu duk ya kasance mutane in ji tsoronsu ko na ƙin ƙarya, sai kuma a abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ban taɓa samun abin da ya kai da nakan ce kwabo, to yanzu sai ko a ce ko naira ko kuma ƙwandala, abin da ya kai ƙwandala ko ya fi ƙwandala ko yake daidai da ƙwandala ko a ƙasa da ƙwandala da sunan kyauta, wani wanda nake wa shari'a yaban kyauta, ko da sunan zakka, na je kotun da ake baiwa alƙali zakka, Na je kotun da masana'antu kamar nan a Kumbotso, ko ina duk masana'antun nan, abutuwa ne, ina ne, an ta lodo kenan, wato wata-wata an ta lodowa kaya kenan ana kawo kotu. Aka zo in ce a za ka zo wajena ƙarar alƙali ya yi maka wani abu kuma ka ce wai za ka ban wani, zan ce a'a. Ka dubi da hulata da taka, ko da mutane ne, wa zai taimaka wa wani? Saboda haka ka riƙe kuɗinka, kuma gashi wannan ka ƙara, in ka ƙi in ɗaure ka. Ban taɓa dungurar zanin goyo na jaririya irin waɗanda suke zuwa shari'a, na jaririya ma tukunna, ballantana babbar mace. Na zana muku guraren da na zauna ko? To ai ba kuma ba wani kotu wanda ban je ba a kotun da ni mai duba alƙalai ne. Ba wani ofis a High Court wanda za a ce ban zauna mana, ko na Grand Kadi ko na Chief Judge, Chief Registrar, irin waɗannan. Amma tun na court clerk, dispatch clerk, finance clerk, a clerical officer, assistant clerical officer, chief clerk, assistant registrar, registrar, higher registrar, daga nan in koma higher judge. Daga nan ne ta tafiya har sai da na ƙure, ya zama a jihar Kano ba wani matsayi da za a ba na layin alƙali na ƙure shi. Allah subhanahu wataala ya saka wa shi wannan gwamna Ganduje, shi yake ɗauka ta mu tafi wajen Chief Judge wanda ya rasu ɗin nan, Ciroma Yusuf. Lokacin ya gidansu kamar suna maƙota. Mu tafi mu zaga da ƙafa mu je, ce to abin da za a yi masa yanzu duk ya ƙure komai illa kawai kadi. Amma aka yi ta yi, aka yi ta yi dai ba a yi wannan ɗin ba, sai dai daga baya kuma aka bani darakta lokacin da sabuwar shari'an nan ta zo sabuwa, to shine aka bani darakta na research a game da wannan system ɗin nan wanda mutane ba su saba da shi ba. An saba da tsari irin na penal code, tsari irin na CPC, tsari irin na tafiyar da shari'a irin ta da. To yanzu an zo da ta shari'a, to dole aka kawo ni. Duk alƙali zai aiko min da shari'u guda biyu a duk wata, criminal da civil. In na ce ta yi, ta yi. In na ce ba ta yi ba, ba ta yi. In na ce bai cancanta ya zama alƙali ba, a tuɓe shi. Duk sanda na je kotu ban samu alƙali ba, idan ne waya na sanar a headquarter, kafin na dawo an tuɓe shi. An san ba zan ƙarya ba. Kan na dawo duk kotun gaba ɗaya an ɗebe su, da alƙalin, da rijistarorin, da akawunan, da masinjojin, da bailiff ɗin, da masu gadi, duk an ɗebe su, an canza su, waɗansu kuma an yi suspending ɗinsu, waɗansu an ba su kafin na dawo fa. Saboda an san ba wanda ba kan da za yi ƙarya. In ko mutumin ne da ya kawo min abin wanda nake jin nauyinsa ne, tun kafin sannan dama ɗan uwana ne, ko muna hulɗa, to sai ya kawo min ko da ƙwai ne hakan nan, to zan ce da shi nawa nawa ka sai ƙwan? In ya gaya min naira 100 100, in ce to ni na saya 120 20. Na kawo kuɗin na bashi. Sannan kuma ba zan amfani da ƙwan ba tun da an yi niyyar aikata laifi da shi. Sai dai nemi kamar malam na Malam Jaji ko irin su Ilallan ɗin nan ko Idi mai shayi, wai inda da suke hakan nan a kusa in babba su. Duk sun san wannan, duk an san wannan. Saboda ban taɓa karɓar wani abu wanda ya shi abin. Idan muka je rabon gado ne ko kuma wata shari'a ne ko duba gurin shari'a ne da yi da masinjoji da aka wani kaza kaza, duk wanda aka bai wani abu ya karɓa to ba zai shigo mota ta ban hana ka ba, kabarinka daban nawa daban. Amma ni dai ba za mu koma da kai tare ba.
Idan kuwa ina son ruwa zan sha, to sai in shiga gari in ce ina gidan liman. Ina jin dai da ƴar dama dama dai ko gidan liman akwai ƴar hala-hala, sai in ce ina gidan liman. In a ce ga gidan liman, ce to da dala a kawo mun ruwa. Saboda haka ban taɓa zama a shimfiɗar wanda na je masa a shari'a, ban taɓa zama a kujerarsa ba, ban taɓa cin abincinsa ba, ban taɓa karɓar komai a wajensu ba.